Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 16. Ka san inda na fito. Na san ba za ka ce saboda abin hannunka nake son ka ba, ko nake ɗauke abubuwan da kake yi min ba. Amma ni ma mace ce, so zan iya rabuwa da kai. Ta faɗa tana juyawa. Hanyar bedroom ta nufa don ta daina ganin don tana ganin lokaci ya yi da za ta bar shi, amma yanzu kam ta gaji. Binta ya yi ya durƙusa a gabanta. "Don Allah ki yi haƙuri kar ki bar ni. Ina matuƙar ƙaunar ki. Don Allah ki yi haƙuri." Ya faɗa yana kuka. Mufida shiru ta yi tana hawaye tana sauraron shi. "Na yi mistake ne, ina jin kamar in kashe kaina." Ya faɗa cikin kuka. Da sauri ta juyo. "Wane kuskure ne wanda ni ba za ka faɗa min ba? Wane kuskure ne bai kamata ka faɗa min ba? Ai na ɗauka ni da kai yanzu ma'aurata ne. Za ka iya faɗa min komai naka. Bayan mahaifiyarka ni ce ta farkon da za ka faɗa ma sirrinka." Ta faɗa tana riƙe da hannun shi da ke riƙe da waist ɗinta. Da sauri ya girgiza kai. "Ba zan iya faɗa miki ba, za ki tsane ni." Ya faɗa cikin kuka. Ita ma girgiza kai ta yi. "A'a, na maka alƙawari. Don Allah kar ka ce haka. Ni ba zan taɓa tsanar ka ba. Ki yi haƙuri kar ki tafi." Ya faɗa cikin matsanancin kuka, har lokacin yana rungume da waist ɗinta. Ita ma cikin kuka ta ce, "Na yi maka alƙawari, don Allah ka faɗa min damuwarka." Ƙura mata ido ya yi yana kallon ta. Ba ya son abin da zai sa ta tsane shi, saboda tana ɗaya daga cikin miliyan. "Ki yi haƙuri, na yi ma wata yarinya fyaɗe." Maganar ta fita daga bakin shi. Ƙura mashi ido ta yi don tabbatar da ba wasa yake ba. "Ka yi ma yarinya 'yar shekara 13 fyaɗe?" Ya sake faɗa cikin matsanancin kuka. A hankali Mufida ta fara baya-baya har sai da ta zauna kan gado, sannan ta fashe da wani matsanancin kuka. Da rarrafe ya isa inda take zaune, knees ɗinta ya dafa tare da ɗora kanshi kan ƙafanta yana kuka. "Me yasa kai haka? Me yasa kai haka?" Ta faɗa cikin kuka. Da sauri ya ce, "Kafin in yi aure na yi hakan." Ya faɗa don ya nuna mata ba bayan aurensa hakan ya faru ba. Cikin kuka ya faɗa mata komai. Tana hawaye tana jin haushi da kishi, amma ta yi alƙawarin ba za ta juya mashi baya ba. "Na rasa sukuni tun lokacin," ya faɗa mata kanshi kan ƙafarta. Na faɗa muku littafin nan ku yi haƙuri, ni fa wallahi dan na yi nisa ne ma zan ƙarasa muku shi, amma da na gaji. Duk abu ɗaya sai ta yi turanci, ita haka littafin ta yake. Daga yau ban ƙara kawo muku littafin ta. Ga turancin ma wani ka gane wani ba ka fahimta, ga dai shi nan ko na 'yan Jos ne ko na ina ne oho. Ƙafanta, don kunyar haɗa ido da ita kawai yake ji, amma ya ji gara ya ji kunyar duniya da ya ji ta lahira. Mufida shiru ta yi, abubuwa da dama na zuwa a kanta. Kullum tana alfaharin ita ta ciri mijinta cikin leda duk da lalacewar zamani. Ashe ta yi mistake, wata 'yar shekara 13 ta riga ta sanin shi, sannan wadda bata damu da shi ba. A ɓangaren Dija kam, duk wanda ya santa wata 5 da ya wuce ba zai yarda ita ce ba, don abubuwa da dama sun canza dangane da ita. Yanzu ta ƙara girma farat ɗaya, boobs ɗinta sun ciko sannan ta ƙara haske sosai. Duk wanda zai ganta zai zata tana da ciki, amma da yake ba aure gare ta ba, sai ake tunanin ƙilan don yanzu ta bar talla shi ya sa take canzawa. Babu wanda ya sani har Ammi. Kawai dai tana mamakin yadda take cin abinci, don in ta zauna wajen kayansu ta dinga kashe kuɗin kenan wajen kayan zaƙi. Sau biyu Ammi na dukanta kan haka, amma ba ta daina ba. Duk faɗan da Amma za ta yi mata ba ta dainawa, sai in dai ba ta ga mai tallar awara ko su sweet ba. Yanzu kam ko tuna abin da ya faru tsakaninta da Yazid ba ta yi, sabida ya wuce a wajenta. Duk dare da zazzaɓi take kwana, amma da gari ya waye sai ta koma normal. Cikinta bai fito ba sai cibiyarta da ya ɗan fito da ƙasan mararta da ya ɗan kumburo. Duk dare sai ɗan Musa ya kawo mata nama, kasancewar ta yarda za ta aure shi. Yau ma bayan sun kai kaya waje tana zaune gaban kayan, kamar yadda ta saba ta ga mai zogale.
Kwaɗa mashi kira ta yi wanda ya sa Ammu da ke cikin gida ta ji. Da sauri Ammi ta leƙo. "Dija, me za ki yi?" Ammu ta tambaye ta. Da sauri ta ce, "Babu komai." "Ba ke kika kira mai zogale ba?" Da sauri ta sake cewa, "Ammu, ba ni ba ce." Ta faɗa tana kallon mai zogalen da ta taho. "To ki saurare ni da kyau. Kika kuskura kika sayi abin ƙwandala sai na ci uban da ya haife ki. Kina ji na?" Ammi ta ja mata kunne. "To Ammi," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Mai zogalen ta iso gurinta. "Ga shi," yarinya ta faɗa. Kallon Ammu da ke tsaye bakin ƙofar ta yi sannan ta ce, "Ba kiran ki na yi ba." Mai zogale tafiya ta yi, ita kuma Ammi ta koma cikin gida. Tana ganin Ammi ta shige ta miƙe da gudu ta nufi mai zogala tana kiranta cikin ƙaramar murya. Gudun da take yi ya sa ta ji wani abu ya tokare mata gaba. Da sauri ta tsaya don kasa motsi ta yi. Kawai sai ta ji kamar wani abu na motsi cikin cikinta. Da sauri ta ɗaga mararta. Ta fi minti 5 tsaye mararta bai sake ba. Tana kallo mai zogalen ta tafi ba ta siya ba. A hankali ta koma ta zauna. Ko kaɗan ba ta kawo komai cikin ranta ba. Haka nan sai take tunanin ta daɗe ba ta yi wannan jinin da take duk wata ba. Binto ta ƙwala wa kira ta fito daga cikin gida riƙe da kofin kokonta. "Ki zauna nan in dawo," ta faɗa mata sannan ta miƙe ta shige gida. Ammi da ke wanke-wanke ta kalla sannan ta ce, "Ammi, wannan abin ya bar zuwa," ta faɗa da ƙarfi. Ammu ba ta ɗago ba ta ce, "Me kenan?" Da sauri Dija ta ce, "Wannan jinin da ke zuwa," ta faɗa babu wani kunya, "abinka da ɗan fari." Sai lokacin Ammi ta ɗaga kai ta kalle ta. Ita ma shiru ta yi tana tunanin yaushe rabon da Dija ta yi fashin sallah duk da janaba na jikinta, don tun da Yazid ya kwanta da ita ba ta yi wanka ba, don ba ta san ana yi ba. Ammi dai ƙura mata ido ta yi tana kallon yadda idanuwanta suka yi ƙal, sannan yadda gashin gaban goshinta ke kwance kamar wata Baturiya. Idanuwanta ta sauke zuwa ƙirjinta, tana mamakin girman bobs ɗinta, don ya fi girman na 'yar shekara 14, amma in ta tuna ƙanwarta da ke Jos, sai ta ce gado Dija ta yi wajenta, don ita ma tana da su sosai. "Tun yaushe ke ba ki gani ba?" Ta tambaye ta tana mai da hankalinta kan wanke-wanken da take, don ko kaɗan ba ta saka wani abu a cikin ranta ba. "Na manta. Yanzu Ammi ina iya daina sallah tunda ya bar zuwa?" Ta tambaye ta. Hararta Ammi ta yi tare da jan tsuki ta ci gaba da abin da take yi. Ita kuma Dija ta koma waje ta ci gaba da duba kayan da suke saidawa. Suna ciniki sosai don kasuwar sai ƙara bunƙasa yake, don sau huɗu Ammi na zuwa ƙaro kaya da kuɗin cinikinsu. Wajen ƙarfe 4 na maraice Dija ta shiga gidan don yin wanka, don yanzu duk yamma take wanka ta saka kaya mai kyau saboda zuwan Ɗan Musa. Har ɗaya daga cikin turarukan da suke saidawa Ammi ta bata, don ta dinga fesawa kafin ta je wajen Ɗan Musa. A ƙauyen kam Dija tana daga cikin 'yan matan da ake gani a kilasi don yadda take saka kayan da ta zo da su daga birni. Bayan ta gama wanka ta shiga ɗakin ta zauna ta ba wa ƙofar baya tana shafa mai. Daga ita sai inner skirt. Ammi da ke kai kawo tsakar gida kallon bayanta ta yi, sai ta ga kamar gefen cikinta ya yi ɗan faɗi. Tsayawa ta yi tana kallon ta sosai. Dija ta kira ta tana shiga ɗakin. Da sauri Dija ta juyo. Idanuwa Ammi ta ƙwalo tana ajiye burum ɗin da ke hannunta tana shiga ɗakin. Dija zama ta yi tana kallon yadda Ammi ke kallon ta. "Tashi tsaye," Ammi ta faɗa mata. Daga ita sai siket ta miƙe tsaye. Ammi ƙurawa mararta ido ta yi sannan tana kallon yadda cibiyarta ta fito. "Ammi, meye?" Dija ta tambaye ta. Ammi bata amsa ba ta ƙaraso wajenta. Duk idanuwanta waje tana son ta tantance abin da take gani. Kallon up and down take yi mata wanda ya sa ita ma Dijan kallon kanta. Yatsa Amma ta sa ta tura mararta ta ji tauri. Ita kuma Dija ta ɗan saki ƙara sabida zafi. Hannu Ammi ta ɗora a kai tare da sakin ihu. "Dija, wa ya yi maki ciki?" Ta faɗa kamar mai asma saboda yadda numfashinta ke up and down. Dija ƙara kallon kanta ta yi ta ce, "Ciki?" Ta tambaya da mamaki. Da gudu Ammi ta fita waje, kamar mai neman wani abu kuma ta dawo ɗakin ba tare da ta ɗauki wani abun ba. Dija dai tsaye take tana ƙara cewa "Ciki?" Sai kallon kanta kawai take tana maimaita "Ciki. Wa ya yi maki ciki?"
Ammu ta faɗa kamar wata sabuwar shigar mahaukaciya. Dija sam bata san abin da Ammu ke nufi ba, don a iya saninta tana da ciki mana, so bata san cikin haihuwa Ammi ke magana ba. Jin wani irin mari ya sa ta dafa kumatunta. "Wa ya yi miki ciki?" Ammu ta tambaye ta, wannan karon tana fita waje still da gudu. Itacen da ke cikin murhun da ke ci da wuta ta ɗauko ta shiga ɗakin. Sai lokacin Dija ta san wannan abun fa da gaske ne. Tsalle ta fara yi tana kuka. "Na ce wa ya yi miki ciki? Ashe ke 'yar iska ce ban sani ba?" Ammi ta faɗa tana ƙwalla mata itacen da ke ci da wuta. Wani irin ihu Dija ta saki tana cewa, "Ni ma ban sani." Amma jin Ammi ta kira ta da 'yar iska ya sa ta fara tuna Yazid, kuma tana tuna abin da ya yi mata. Bare bag ɗinta. Ammi ta ƙara ƙwala mata iccen. Dija ta ƙara sakin ihu. Sai sosa jikinta take saboda garwashin wutar da ke sauka a jikinta. "Ba za ki faɗi ba kafin in kashe ki?" Ammu ta faɗa tana harba cikinta. Nan take Dija ta durƙusa ƙasa tana kuka tana dafe da cikinta. "Wayyo Allah cikina, cikina," ta dinga maimaitawa da ƙarfi. "Ba ki faɗi?" Ammu ta faɗa tana dukanta kamar an aiko ta. Dija sai rusa ihu take tana kiran cikinta. Don Ammu na harbe mata ciki ta ji kamar wani abu ya gitta cikin cikinta. Ammi na dukanta tana kuka tana cewa, "Wa ya yi miki ciki?" Ta faɗa cikin wata irin murya mai kama da na macen zaki da ke jin yunwa. Dija da ke dafe da cikinta duk idanuwanta waje, ta kalli Amma da idanuwanta tana cewa, "Don Allah Amma kar ki kashe ni, ban san yadda ake yin ciki ba," ta faɗa kamar mai asma, saboda yadda numfashinta ke fita da ƙyar. Kan itacen da har lokacin yake hayaƙi Amma ta ƙara buga mata, da sauri ta fara scratching wurin, wannan karon ba ta yi ihu ba, saboda azabar da take ji a jikinta ya fi ƙarfin ihu. "Da wa kike iskanci?" Ammu ta tambaye ta. Dije ta girgiza kanta, tana ja da baya ko pant babu a jikinta, tana ja baya ta ga inda ta bari da jini a ƙasa. Ƙara dafa cikinta ta yi. "Wayyo cikina, mutuwa zan yi. Wani ne ya saka mini wani abu," ta faɗa da ƙyar. Ammi ko kallon jinin ƙasan ba ta yi ba ta ajiye itacen ta ɗora hannu a kai. "Wani?" Ta faɗa tana tsalle tana kuka. Da sauri Dija da ke cije lips ɗinta saboda azaba ta gyaɗa mata kai. "A ina?" Amma ta sake tambayar ta cikin tashin hankali da tunda Dija take bata taɓa ganin ta haka ba. "A can birni," ta faɗa har lokacin bata bar ja da baya ba, sannan har lokacin hannunta biyu riƙe da mararta gam. "Daman karuwanci aka kai ki?" Ammi ta faɗa tana ƙara fashewa da wani matsanancin kuka. "Karuwanci kika yarda aka kai ki? Shi ya sa aka baki wannan maƙudan kuɗin?" Amma ta faɗa tana sulalewa ƙasa sai kuka kawai take. Dija sai ƙara ja da baya take saboda yadda ta razana da Ammi. Sai da Amma ta yi kuka ta ƙoshi sannan ta kalli Dija da ta lumshe idanuwa hawaye na zuba. "Na ce ya bari ban so," ta faɗa cikin kuka. Ammi kallon tsana kawai take mata. Ji kawai take kamar ta shaƙe ta ta mutu don baƙin ciki. Tana maneji da 'yan marayunta Dija ta rasa abin da za ta kwaso mata sai ciki. "Da ba ki so kin faɗa min abin da aka yi miki?" Amma ta tambaye ta. Wasu sababbin hawayen na saukowa idanuwanta. Da sauri Dija ta girgiza mata kai. Ƙara dafa cikinta ta yi. "Wayyo cikina zafi nake ji," ta faɗa cikin kuka. Don dukan da Amma ta yi mata bai yi mata zafi kamar yadda cikin yake yi mata zafi ba. Jin abu na zuba daga ƙasanta ya sa ta ƙara ɗagawa da ƙyar daga inda take zaune ta rarrafa ta koma gefe guda. "Maza ki tashi ki tattara kayanki ki tafi gidan matar da ta kai ki karuwanci," Ammu ta faɗa babu wasa. Sabon kuka ta fara yi tana girgiza kanta. "Ammi, ki tashi na ce," Ammi ta daka mata tsawa. Da sauri ta kama bango za ta tashi amma ta kasa, saboda yadda cikinta ya ƙara murɗawa. "Cikina Ammi, ban iya tafiya," ta faɗa tana komawa zaune. Itacen Ammi ta ƙara ɗauka wanda ya sa Dija ta yi saurin miƙewa da ƙyar. Kallon yadda jikinta ya yi jajir saboda duka da wuta, sai jini ke bin ƙafarta. Tana dafa bango ta je wajen jakarta. Duƙawa ta so yi don ta saka kayanta amma hakan ya gagara. Bango ta kama ta zauna sannan ta buɗe bag ɗin da Hajiya Aisha ta saya mata. Ta ɗauko ɗaya daga cikin kayan da ta taho da su daga birni ta saka. Kallon Amma ta yi ta kalli yadda ƙafarta ya jiƙe da jini. Ko kaɗan babu alamar tausayi tattare da Ammi. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore.